Shugaba na ƙwarai yana ƙoƙarinsa, yana bin hanyoyin da zai kawo gyara, ba kaɗai a nemi wuri a zauna ba, a ƙyale al'amura su lalace. A'a, ana bin hanyoyin da za a kawo gyara ne. To kaji, idan an bi hanyar da za a kawo gyara, sai a dogara ga Allah. Yanzu kai da ka da Najeriya ke tafiya, ka san matsalar tsaro ba da gaske ake yi ba. Matsalar tsaro da ka gani, ka san ba da gaske, hanyar ma gaba ɗaya ba a kama ba. Yanzu kaga da aka ce kowa ya nemi makami ya kare kansa, ita ma wata ɓanna ce. Kowa ya nemi makami ya kare kansa, wato akhaffu dararaini ne, cuta biyu ta haɗu, amma ita ce karama, ita ma matsala ce. Don ƙaramin faɗa da wannan family da wannan family, za ga an ɗauko bindiga ana harbin juna, ko ba haka ba? Da ƙaramin faɗa ya tashi da wannan gida da wannan gida, kowa zai ɗauko bindiga nan take, kafin ka ankara an yi gawa 10. Wannan solution ne? Ba solution ba ne, ba solution ba ne. Kamar yadda wani janar na soja, tsohon janar, Allah ya saka masa da alkhairi, wannan ba a shirya kawo gyara akan tsaro ba. Kiran kai daɗe, me yasa ka ce aka ce? Kwarai kuwa, ƙasar Misira, Egypt, da suke ƙasa ko ka ce miliyan 80 zuwa miliyan 100, 'yan sanda kawai suna da shi sun kai miliyan 3, banda sojoji sun kai irin wannan adadin. Mu kuma a Najeriya sojoji kwata-kwata ba su wuce 300,000 ba, ina za su tsare? 'Yan sanda kwata-kwata ba su kai 400,000 ba, ina za su tsare? Shi yasa in ana zaɓe sai a kai su wurin zaɓe kaɗai su tsara akwatin zaɓe, ku kuma kashe kanku. Ba haka ake yi ba jama'a? Muna ganewa? Yaran ne ba su neman aiki? A'a, kuɗin 40% na budget ɗin yana tafiya aljihun senators da reps. 40% na budget ɗin Najeriya aljihun sanatoci yake zuwa da reps. Sannan a ce wannan shine chairman akan kaza affairs, chairman na finance, chairman na economy, can ma ya je ta ɗiba yana kwankwada, banda abin da ya kwashe a nan. Shine abin da muke magana. Su kuma mutane, musamman matasa, da an kira su za a yi taron sanatawa ne, sai su zo da gudu a ba su 2,000 a wulaƙanta su. Ko yaushe za ku yi zuciya matasa? Ban sani ba. Yaushe za ku daina karɓar 2,000? ₦2,000 ba ta raba ka da talauci, sai dai ta ƙara maka. Wasu a ba su 5,000 sai ta kartar wuka a titi, sai wane, sai wane. Ka ji wawa, wawa kenan. In ka ji aka ce ka nemo wawaye mota guda, in ka kai wannan guda ɗin ya cika motar, tunda wawa ne. Wallahi ba abin dariya, abin kuka ne wannan. A rage kuɗin sanatoci mana, a ɗauki yara 'yan sanda. A rage kuɗin sanatoci mana, a ɗauki yara soja, sojoji masu yawa, 'yan sanda masu yawa. Wane daji ne a arewacin Najeriya wanda zai gagara? Ba shi. Shi yasa wannan babban sojan da ya ritaya ya ce, kana tsammanin sojoji, ina jagorantar sojoji kwara 20, a ce mana ga 'yan bindiga 300, in je in tasan musu? Ai suicide kenan, na je kashe kaina ne, dan ba za mu iya da su ba. Su 300 ne kuma da mashina da bindigu manya. Ya ce don haka ba zai yiwu ba, dole a ɗauki yara aiki. Kuma gaskiya ya faɗa, sai dai gaskiya ba ta da daɗi, amma gaskiya ya faɗa. Kuɗin da ake ba sanatoci ba buƙatar shi, kai su zo ma Abuja ba a da buƙatar su sai ƙarshen wata. Kai malam, ƙasar nan ta ruɗe. Wannan rashin tsaro da kuke gani, tun ana yin sa a daji, bai fara zuwa cikin gari ba? Ya fara zuwa cikin gari. Talaucin nan da kake gani, tun ana iya ɗaukar shi fa, za a kai lokacin da ba a iya ɗaukar shi. Me ya kiran da muke kullum? A tsaya a duba wannan al'amura. Ba ana shugabanci ba ne dan a yi kuɗi, ana shugabanci dan a kawo al'umma ci gaba ne. Wannan shine manufan mai shugabanci. Kai shugabanci ka gama babu kuɗin kowa a wurinka. Wane ya ce kai ka taimake shi, wane ya ce dalilin ka na samu aiki, wane ya ce dalilin ka na zama kaza. Kaga yanzu ka zama mutumin kirki mai amfani. Daga cikin halayen shugaba na ƙwarai fa, to yakan ainihin nemo hanyoyin da za a warware matsala, ba a ƙara matsala ba. Sannan idan Allah ya sa aka samu nasara, bai zuwa ya ce to mun yi ƙoƙari mun murƙushe kaza. Idan kai wa Allah haka, gobe sai ya jagwalgwala al'amarinka. Ba wa Allah haka. Kar ka ce na murƙushe kaza, ka ce Allah ya kawo mana ƙarshen abu kaza sakamakon ɗan ƙoƙarin da muka yi namu, sauran dai Allah ne ya mana. Idan ka jingina zuwa ga Allah, to Allah ya san kai bawansa ne, ka yadda shi ke yi ba kai ke yi ba. Amma in ka nuna kayi kaza, sai i bakka da dubara ka, kuma sai ka ji kunya. Ka ko ga an ji kunya din ko? Duk wanda yake abu bai cewa insha Allah, wallahi sai ya ji kunya. In dai bai cewa insha Allah, to sai ya ji kunya. To kuma ana jinta. Shugaba na ƙwarai amintacce ne, baya ha'inta, domin Allah baya son masu ha'inci.
Kuma idan mutum ya yi ha'inci, Allah ya ce: "Wala takun lil kha'inina khasima." Kar ka zama masu taimakon mai taimakon masu ha'inci. Abu na ƙarshe, shugaba na ƙwarai yakan ba da amana zuwa ga masu ita. Idan aka ce ana neman mai fahimta kaza, yakan nemo mai wannan fahimta ya ɗauke shi. In ka karanta littafin da ake cewa A Siyasatu Shar'iyya fi Islahin Ra'i wa Ra'iyya na Ibnu Taymiyya, wanda Sheikh Salihu Al-Uthaymin ya masa sharhi, tun farko farko ya ce ko da kai an ɗauke ka a matsayin me, an ɗauke ka a matsayin headmaster a makaranta, aka ce ga malamai guda biyu za a ɗauke su aikin koyarwa, wannan ya cancanta, wannan ya fi cancanta. Idan ka ɗauki wanda ya cancanta ka bar wanda ya fi cancanta, ka ha'inci Allah da manzansa, kuma ka ci amanar musulmi. Kuna gane magana? Wannan ya fa cancanta, shi kuma wannan ya fi cancanta. To in ka ɗauki wanda ya cancanta ka bar wanda ya fi cancanta, ka yi ha'inci. Jama'a, ina ga wanda ya ɗauko wanda bai cancanta ba? Kun gane magana? To dole aikinka ne, amana ce, ka ɗora abu a inda ya dace. In ba haka ba, gyaran ba zai yiwu ba. Idan mutum bai san abu ba aka kai shi gurin, to rigima zai tada. Kuma ko menene, akwai wanda za ka kai shi gona yanzu ya ta kallo. Wannan kiwo da kaga Fulani suna yi, kar ka ɗauka wasa ce. A bakka da shanun mu gaida za ka da su. Ƙarshe kafin sati 2 sun mutu da yunwa, da baka iya kiwon ba. Wannan shi ko tun yana ƙarami ake koya masa me? Kiwo, da yadda ake kula in sa ba lafiya, in saniya, in me ya iya. Kar ka ɗauka da kai ke yi. Allah ya gyara zukatanmu. Daga ƙarshe, ya ku ƴan uwa, abin da ya taimaka muka samu kanmu cikin wannan bala'i, tabbas akwai mugun halinmu, akwai mugun halinmu. Kowa sabo irin wanda ya ga dama shi yake yi. To Allah Ta'ala bai ƙyale mu ba sai da ya jawo hankalinmu. Ya ce: "Walau anna ahlal qura amanu", da mutanen wani gari za su yi imani da Allah, imani na gaskiya, wattaqau, su ji tsoron Allah, su gyara halinsu, jin tsoron Allah na gaskiya. Allah ya ce: "Lafatahna alaihim barakatin minas sama", da mun buɗe musu ƙofofin albarka daga sama. Da mun buɗe musu me? Ƙofofin albarka daga sama. Idan muna so Allah ya buɗe mana hanya ko ƙofofin albarka daga sama, me za mu yi? Imani na gaskiya, jin tsoron Allah na gaskiya. Allah ka ba mu imani na gaskiya, ka ba mu jin tsoron ka, jin tsoron ka na gaskiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.